أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin farin jini kuma da samun alkhairai daga mutane kuma da taron jama'a. Idan ya zamanto cewa kana so ka samu farin jinin jama'a, mutane jama'a suna ta yi maka alkhairai, da Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirri mai albarka. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, mujarrabu ne kuma ba shi da wani wahala. Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah kar ka manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samu ƙwai kaza a Hausa, wato ƙwai kazan gargajiya kenan, ba yi amfani da na bature. Idan wato kaza idan ta yi ƙwai sabo, shi ake samowa. Sabo ƙwai wato kaza na Hausa shi ake samowa, ba yi amfani da na bature. Idan ka samu wannan ƙwai guda ɗaya, sannan sai ka samu wato kwakwa. Amma wannan kwakwar sai ka je ka siya. In za ka je ka siya ba a taya shi. Idan ka ce nawa ne wannan kwakwa, idan aka ce kaza ne, sai ka biya kuɗin kawai ka karɓa, kar ka taya. Na'am, wannan abubuwa guda biyun ake samowa. Idan ka samu wannan ƙwai ɗin nan, idan ka samu wannan ƙwai ɗin nan, sai ka dire-dire wannan ƙwai dire-dire, sai ka sa shi a waje. Wato irin yayyafin da yake tasowa a cikin daren da suke sauka ɗin nan, ana so ya dan bubbuga shi. Idan safe ta yi, sai ka je ka ɗauka wannan wato kwakwan nan. Wannan kwakwa shine zaka sa a waje, wato snun ake ce masa ko wannan abun nan, yayyafin da ake a cikin dare nan ya dan buge shi, sai ka je ka ɗauko bayan sallah asuba. Idan ka je ka ɗauko shi, sai ka ɓula, yana da ramika guda uku, sai ka ɓula wannan ramikar. Ta wannan ramika ake so ka tsiyaye wannan ruwan. Idan ka tsiyaye wannan ruwan ta wannan ramika a cikin wani kofi ko wani kwano mai kyau, sannan sai ka tofa a cikin wannan ruwar, sai ka tofa Suratul Fatiha kafa 19. Suratul Fatiha kafa 19 ake tofa a cikin wannan ruwan kwakwan nan. Kowane guda ɗaya idan ka karanta Suratul Fatiha kafa ɗaya, sai ka tofa a cikin wannan ruwan har sai ka tofa kafa 19. Bayan haka, idan ka gama tofawa, wannan ruwan da shi ake zuwa a dafa wannan ƙwai, wannan ƙwan ƙasa Hausan da ka samu. Idan ka dafa shi da wannan ruwan, idan ya gama dafuwa, sai ka ɗan bar shi ya huce. Idan ka ɗan bar shi ya ɗan huce, sai ka yi addu'a, ka yi addu'a. Amma lokacin da zaka, bayan ka sauke shi daga kan wuta, lokacin da zaka yi wannan addu'ar, da yin addu'ar da cin wannan ƙwai ɗin, ba so kana ka yi magana da kowa. Idan ka yi addu'a, sai ka ɓare wannan ƙwai ɗin nan, sai ka cinye. Idan ka cinye wannan ɓawon, ba zuba da shi. Wannan ɓawon sai ka niƙe shi sosai. Idan ka niƙe shi ya koma kamar powder, ya koma kamar powder, sannan sai ka zuba shi a cikin man shafawa. Da shi ne za ka dinga shafa kullum. Ina fata an gane. Man shafa kafin ka fita sai ka dinga shafa wannan mai ɗin. Wannan kwakwa ɗin.
Shi zai ka yi sadaka da shi. Ina fata an gane. Sai ka fasa shi, sai ka je ka yi sadaka da wannan kwakwar, ko ka yi sadaka ma haka a dunkule din, ka je ka yi sadaka da shi. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ka aikata wannan sirrin, zaka samu farin jini da taron jama'a, zaka samu farin jini daga mutane, ka dinga ka samu jama'a, kowa yana so ya yi mu'amala da kai. Mutane da dama suna yi maka alkhairi, da wanda ka san su da wanda baka san su ba, cikin yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri, jama'a yi ƙoƙari aikata shi. Allah uban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa makin namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Nambar da zaka iya samun mu a kai shine 09022420711, 09022420711. Ko ka kira mu kai tsaye ko ka tura mana sako ta WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zuwa mako kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya sa mana ijaba cikin sa dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.